Musulunci ba. Kun san so da yawa za ka ga mutum ya saba da faɗin wani abu ko wata al'ada wanda zai yi wahalar gaske ko da ya tuba daga gare ta a ce ya bar abin gaba.
معلمنا ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Ɗaya. Kamar ɗan bid'a ne. Bid'a ko da mutum ya batta, inda ya saba, to wallahi kana mu'amala da shi yau da kullun zaka gane cewa tabbas mutumin nan ya taɓa yin bid'a, ko akwai burbushin bid'a tattare da shi, ko da fa.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu la'asariya ta Talata, daidai da 11 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1446, daidai da 11 ga watan March shekara ta 2025, a wannan masallaci da ke Kabama. Wannan shine karatu na 361 a cikin jerin karatukan tafsirin Alkur'ani da muka yi wa take da Alkur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda wannan shine karatu na 12 a cikin wannan wata mai albarka. Muna cikin Suratul Baqara, ƙarƙashin aya ta 229 da aya ta 230, a inda Allah Maɗaukakin Sarki ke labarta mana ko yake faɗa mana cewa saki dai sau biyu ake yi. Sannan ya gaya mana da ba mu umarni akan hukunce-hukunce na abin da ya shafi saki ɗin, wanda za a maimaita karatun waɗannan ayoyin sai mu ci gaba da fassarawa daidai gwargwadon abin da ya sawwaka insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Ubangiji ta'ala ke cewa at-talaqu marratani, ya ce saki sau biyu ake yin sa ɗaya bayan ɗaya. Fa imsakun bi ma'rufin, imma mutum ya riƙe matar shi Da kyautatawa ta hanya da take sananniya, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ya rabu da ita ta hanyar kyautatawa. Wala yahillu lakum, bi halatta a gare ku ba, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, da ku ansa daga cikin abin da kuka ba su na sadaki, illa an ya khafa Allah yuqima hududallah, face sai kun ji tsoro, ko kuma sai har idan kun ji tsoro, ko su biyun sun ji tsoron cewa ba za su tsayi da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki da dokokin Allah ba. Fa in khiftum, idan kun ji tsoron cewa Allah yuqima hududallahi, cewa su biyun ba za su tsayi da dokokin Allah ba, fala junaha alaihima, to babu laifi a kansu su biyun, fi maftadat bihi, a cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Tilka hududullahi fala ta'taduha, wannan shine doka ko dokoki na Allah maɗaukin sarki, kada ku yadda ku yi ta'addanci ku ƙetare su. Wa man ya ta'adda hududallah, duk mutumin da ya ƙetare ya yi ta'addanci ga dokokin Allah, fa ulaika humuz zalimun, lallai waɗannan su ne azzalumai. Fa in tallaqaha, idan ya sake ta ɗin saki na uku, fala tahillu lahu min ba'du, to ba ta halatta a gare shi bayan wannan, hatta tankiha zaujan ghaira, har sai ta auri wani mijin daban wanda ba shi ba. Fa in tallaqaha, idan mijin na biyu ya sake ta, fala junaha alaihima, to babu laifi a kansu su biyun, an ya taraja'a, akan cewa su dawo, in zanna, in har suna da tabbas, an yi qima hududallah, cewa za su tsaye da dokokin Allah a cikin zamantakewan aurensu. Wa tilka hududullahi, waɗannan suna dokokin Allah, yubayyinuha liqaumi ya'lamuna, da yake bayyana su ga mutane waɗanda suke ma'abota sani. Mun karanta hadisi wanda Abu Dawud ya ruwaito, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, daga sahabi Abdullahi dan Abbas, yake cewa faɗin Allah maɗaukin sarki, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Yace wannan ayan, wa dhalika anna ar-rajula, cewa wannan ayan na bayani akan cewa mutum kan kasance kana idza tallaqa imra'atahu fa huwa ahaqqu bi raj'atiha, cewa idan ya saki matar shi to shine yake da yanci da iko ya dawo da ita, wa in tallaqaha thalathan, ko da ko ya sake ta saki uku ne. Faƙala, sai Allah maɗaukin sarki yake cewa fa nasakha zalika, sai Allah ya shafe wannan hukuncin, yake cewa at-talaqu marratan, cewa saki yanzu ya koma nawa? So biyu ake yi. Idan mutum ya saki matansa so ɗaya, ya ƙara sakinta na biyu, to in ma fa ya riƙe ta da kyautatawa ko kuma me ya mata saki na uku, shikenan ba ta halatta a gare shi hatta tankiha zaujan ghairahu. Wanda Ibnu Abi Hatimin Razi da Imamu Tabari da Abdu ɗan Humaidin sun ruwaito hadisi daga Hisham daga mahaifinsa, yake cewa kana rajulu ahaqqu bi raj'ati imra'atihi, cewa mutum shine yake da yanci da iko namiji da ya dawo da matan shi, wa in tallaqaha ma ya sha'u, a farkon lokaci ko da ya mata saki iya adadin da yake so. Shine mu karanta zai iya sakin ta so 100, muna fahimta, ya sake ta so 100 ya riƙa dawo da ita ko fiye da haka, matsawar zai dawo da ita kafin ta gama iddanta. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce at-talaqu marratani. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A jiya mun karanta wani hadisi wanda yake Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha at-talaq, duk matar da ta nemi mijinta ya sake ta fi ghairi ma ba'sin, ba tare da wani dalili ko hujja ba, haka nan ana zaune kalau ta tada mishi da hankali ta ce kawai saki take nema, to fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa to ba za ta ji ƙanshin aljanna ba, ƙanshin aljanna haramun ne a gare ta. Haka zalika Abu Dawud da ya ruwaito, har wa yau malai ya kafa mana hujja da riwaya ta Imamu Ahmad daga sahabi Abu Huraira cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa al-mukhtali'at wal muntazi'at hunna al-munafiqat, cewa matan da suke neman a sake su ta hanyar khul'i da waɗanda suke zari kawunansu daga cikin igiyan aure, To su ne munafukai tsantsa. Allah madaukakin sarki shi kiyaye. A jiya bayan da muka gama jin wannan, sai muka gayyato Sahihu Fiqh Sunna wa Adillatu wa Tawdihu Madhahibil A'imma, wallafar Abu Malik Kamal bin Sayyid Salim, a inda muka ji hukunce-hukunce na saki. Muka ji cewa at-taklifatul khamsa, saki kan iya zama wajibi, haka yakan iya zama haramun, yakan iya zama mubahi, yakan iya zama mustahabbi, yakan iya zama makaruhi, wanda malam ya kawo mana har ya buga mana misalai ɗaya bayan ɗaya. Kuma malam ya kai har matakin da yake bayyana mana cewa hadithin nan da ake kafa hujja da shi akan cewa abghadul halali ila Allah at-talaq, shi hadisi ne wanda bai inganta ba. Don haka bai halatta a riƙa jingina wannan maganan zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ba. Allah madaukin sarki ya samu dace. To bayanin da muka ce muka yi alƙawarta cewa za mu ci gaba shine talaqus sukran, mutum ya saki yana halin maye, ƙila ya sha giya ne, muna fahimta, ko kuma wani abu da yake makwafin giya ɗin. Ba giya ya sha ba, amma sai ya sha wani abu wanda yake makwafin giya. Domin mun karanta ƙa'ida na malamai, duk abin da zai bugar da mutum idan mutum ya sha da yawa, to kaɗan ɗinsa mami haramun ne. Muna fahimta? Idan mutum zai sha abu da yawa ya sa shi maye, to shan ɗan kaɗan ma daga cikin wannan abin haramun ne. Muna fahimta? Mun karanta wannan a baya a inda muka yi karatu sosai, muka yi karatuttuka da yawa a ciki. To malam yake cewa wa amma as-sukran alladhi wasala ila darajati al-hadayan wa khalat al-kalam wa la ya'lamu ma yaqulu wa la ya'i ba'da ifaqatihi ma sadara minhu hala sukrihi, was-sukran la yakhlu min ahad halaini. Malam yake cewa amma kun ga wanda yake ya sha giya ya bugu yana maye, allazi wasala ila darajatil hadhiyan, wanda matakin shan giyan nashi ya kai alhadiyan, shine mutum yana samun ittirabi da cin karo cikin maganganunsa. Muna fahimta? Saboda buguwa, saboda tangaɗi da maye. Wa khalatil kalam, ya riƙa samun cakuɗewan magana. Wala ya'lamu ma yaqulu, ya kai shi matakin da bai ma san me yake faɗi ba. Wala ya'i ba'da ifaqatihi ma sadara minhu hala sukrihi, sannan idan ya farfado daga mayan nashi, wana fahimta, to bai iya tuna abin da ya faɗi ko ya aikata lokacin mayansa. To kun ga wannan shine mayan da malam ke nufi. To ya ce fala yakhlu min ahadi halaini. To samun yanayin mutum da zai samu kanshi a cikin maye ɗin nan ko, malam ke cewa to zai zama cikin hali ɗayan biyu ne. Na farko, an ya kuna ghairu muta'addin bi sukrihi, ya kasance ba da ganganci ya samu kansa cikin mayan ba. Muna fahimta? Ya samu kanshi cikin maye ne ba da gangan ba. To malam sai yake cewa fa in yaskura mutarran, ko an yuskira mutarran aw mukrahan aw yatanawala dawa al-ilaj ad-daruri idza ta'ayyana bi qawli tabibin muslimin thiqa aw ta'ata al-banj aw lam ya'lam annahu muskir wa nahwi dhalik wa huwa nadir, fa hadha la yaqa'u talaquhu bi ijma'i al-ulama لفقدان العقل لديه كالمجنون دون تعد. Malam ya ce to ya kamata a lura, imma dai ya kasance ya zama yana cikin maye ne mutarran, muna fahimta, ta hanyar lalura, au mukrahan, ko kuma ya kasance an tilasta shi ne ya bugu ya sha abin maye, ko kuma ya sha magani. Wani irin magani? Dawa al'ilaj ad-daruri. Mana fahimta? Magani wanda yake Na warkar da wata irin cuta wanda na lalura ne, idza ta'ayyana bi qawli tabibin muslimin thiqatin, idan har aka samu likita wanda yake musulmi ƙwararre a fannin, sannan kuma amintacce, ya mishi prescribing wannan maganin cewa lallai shi ake buƙata domin ya warke daga cikin cutansa. Muna fahimta? Aw lam ya'lam annahu muskir, ko kuma ya zo kawai ya samu wani abu ya sha ba tare da ya san cewa abu kaza zai bugar da shi ba, wa nahwi dhalik, da makamantan irin wannan yanayin. Ya ce wa hadha nadirun, ya ce amma fa kaɗan ake samun irin wannan yanayin. Ya ce fa hadha la yaqau talaquhu bi ijma'il ulama. Ya ce to irin wannan in ya samu kanshi a cikin wannan yanayin, ko ya saki matan shi, sakin bai yi ba da ijma'in malamai. Muna fahimta? Da ijma'in malamai sakin shi bai yi ba. Ko da ya saki matan shi saki 100, muna fahimta, sakin bai auko, bai tabbata ba. Ya ce lifuqdanil aqal, saboda na farko kun ga yayi baya cikin me, baya cikin hankalin shi. Ladaihi kalma jununi duna ta'addin, wanda kagan matsayin shi a nan matsayi ne na mahaukaci, kuma haukan nan da ta shafe shi ba fa ta shafe shi da ganganci ba ne ba. Muna fahimta? To yanzu kun ga wannan ijma'in malamai, wanda ya samu kanshi a irin wannan matakin, ko da ya saki matar shi, to sakin bai yiwu ba. Muna fahimta? To malamai na biyu suke cewa to mutum zai iya samun kanshi ya samu mayen ne muta'addiyan bi sukrihi, ya zo ya sha giya ko ya sha ƙwaya ko ya shaƙi wani abu ko ya zuƙi hayaƙin da ya san zai bugar da shi da ganganci, ka an yashraba alkhamr aliman bihi muhtaran li shurbihi, ya zo kawai ya ɗauki giya ya kwankwada, kuma shi ya zaɓi ya sha, aw tanawala mukhaddaran wa nahwi dhalik, ko ya je ya sha wani ƙwaya ko ya sha wani ganye wanda ya san wannan abin zai bugar da shi. Ya ce fa hadha ikhtalafa ahlul ilmi fi wuqu'i talaqihi ala qawlaini. To a nan malamai sun yi saɓani, shin sakin nashi ya auku ko bai auku ba, sakin yayi ko bai yi ba? Maganganu biyu ne. Malaman farko suka tafi akan cewa sakin nashi yayi, su ne jumhurin malamai. Daga cikinsu akwai Abu Hanifa da ɗalibai shi biyu, akwai Imamu Malik da Imamu Shafi'i, a zance mafi inganci daga Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad a magana wacce take mashhuriya da gare shi. Wannan na da cikin fatoyi na babban malami Sa'idu dan Musayyibi da Imamu Hassan da Sha'abi da Ata da Imamu Auza'i da Imamu Thauri wa ta'ifatun min salaf, da kuma wasu tawagan malamai cikin magabata wanda suka kafa hujjoji da hujjojin da suka kafa da shi, suka ce tabbas mutumin da ya samu kanshi a irin wannan yanayin, suke cewa to gaskiya sakin shi me, sakin shi ya afku. Ma'ana kun ga mutumin da ya zaɓi ya sha giya da ganganci kenan. Wana fahimta? To alƙawlu thani, magana ta biyu, suke cewa la yaqau talaqu sukran mutlaqan. Suka ce in dai mutum maye yake ya saki, ko ya sha da gangan ne ko ba da gangan ba ne ba, muna fahimta, suka ce sakin shi bai auku ba. To wannan na daga cikin maganganun Imamu Shafi'i alqadim, muna fahimta, wanda Ibnul Muzani ko Imamul Muzani ya tafi akan wannan da Imamu Tahawi da kuma wata riwaya daga Imamu Ahmad dan Hambali, wanda wannan ita ce fatawar babban malami Umar bin Abdulaziz da Laithu ibn Sa'ad al-Misri al-Basri da Ishaqa dan Rahwiya da Abu Thawr, wanda wannan shine abin da babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta mishi, ya tafi a kai. Muna fahimta? To kuma wasu malami suka ce huwa marwiyun an Uthman bin Affan, shine abin da Uthman dan Affan aka ruwaito daga gare shi cewa ya tafi a kai. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To kun ji waɗannan su ne maganganun malamai, maganganu nawa? Guda biyu. Na farko sun yi ijima'i Akan cewa idan dai har sakin da ya yi ta hanyar maye ne, mayen da a bisa kuskure ya samu mayen ba da ganganci ba, suka ce sakin bai yi ba. Muna fahimta? To sai suka dawo ɓangaren wanda ya yi mayen da ganganci. Akwai waɗanda suka ce sakin shi ya auku, akwai wanda suka ce kuma sakin shi bai auku ba. Su ne waɗanda na karanto muku ɗin nan. To a nan sai malam yake cewa alƙaulu bi adami wuqu'i talaq ko bi adami wuqu'i talaqi sukran mutlaqan arjah wa alyaq bi maqasid shari'a wa usuliha. To sai malam yi tarjihi, ya ce gaskiyan zance ko maganan waɗanda suka tafi akan cewa sakin bai auku ba, muna fahimta, saboda maye da ganganci ne ko ba da ganganci ba, ya ce gaskiya wannan shine ya fi rinjaye wa alyaq bi maqasid shari'a wa usuliha, shi ya fi dacewa da maqasid na shari'a. Thumma innahu la farqa baina zawali al-aqli bi ma'siyatin aw ghayriha. Ba bambanci, muna fahimta, hankalin shi ya gushe ne, ya kaune saboda saban Allah da yi da ganganci ko ba da ganganci ba. Fa inna man kasara saqaihi yajuzu lahu an yusalli qa'idan. Sai ke ba da misali, ya ce misali yanzu mutum ne, kun ga sallah wajibi ne mutum ya yi ta me a tsaye haka, sallah a tsaye ake asali kenan. Amma kun ga sallan nafila ita mutum na da zaɓi a yi haka, ko ya yi ta a tsaye ko ya me ko ya zauna ya yi. To mutumin da ya zo ya karya saƙin shi, ya karya ƙaurin shi guda biyu, muna fahimta, to sai a ce saboda ya karya wannan ƙaurin nashi da ganganci, shikenan ko ya yi sallah a zaune sallan ba ta yi ba. Kun ga laifin karya ƙaurin nashi mai daban, haka ne, da kuma sallan da zai ita kuma hukuncinta hukuncin sallan mara lafiya ne, haka sai ya yi ta a zaune. To misalin da ya bayar kenan. Sannan ya ƙara buga wani misali, yake cewa wa man darabat batna nafsiha wa hiya hamilun fa nafasat saqatat anha as-salah. Yace misali mace ce tana da ciki, da kanta sai ta duki cikinta ko ta harbi cikinta ko ta buga cikinta a wani waje har jini na nifasi ya zo mata. To irin wannan matan za a ce saboda ita ta janyo ma kanta jinin ba za ta yi sallah duk da jinin na zuba? A'a, kun ga hukuncin nan me daban ne, wallahu ta'ala alam. Shi yasa malam sai ya rinjare ce sakin mutumin da yake cikin maye ko da ganganci yayi ko ba da ganganci ba ne, sakin bai auku ba, matsawar bai iya kiyaye abin da ya faɗi a lokacin da ya faɗi maganan. In ya watsake ya dawo halin daidai, ba zai iya tuna ga abin da ya ba, ko kuma yana magana yana cakuɗa maganganun nashi, bai iya fahimtar abin da yake faɗi. To malamai suka ce wannan sakin bai auku ba, wallahu ta'ala a'lam bis-sawab. To kun ji wannan maganar, muna fahimta? To zan dakata da bayani akan wasu hukunce-hukunce na saki a nan, sai mu karkare ta fassarar wannan ayar, sannan sai mu dawo, domin hukuncin yana ƙara me, yana ƙara kewayowa. Ubangiji ta'ala yake cewa at-talaqu marratani, ya ce kun ga saki so biyu ake yin shi. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Imma kami ka riƙe ta da kyautatawa ko kuma ka rabu da ita ta hanyar kyautatawa. Sai Allah ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Bai halatta a gare ku ku aishi wani abu wanda kuka ba su ba. Muna fahimta? Abinda ayin take nufi shine bai halatta ka takura matanka ba, ka matsa mata lamba saboda kawai kana kwaɗayin cewa ai an ce sai ta yi maka wani auren, ko sai ta maido maka da sadakinka, ko sai ta maido maka da dukiyan aure. Don haka ba ka so ka sake ta, don kar kai asaran wannan, sai kai ta takura mata, ka hana ta sakat, ka hana ta abinci, ka riƙa musguna mata har sai ta ji uwar bari ta ce to bari ta fanshi kanta.
To sai Allah maɗaukin sarki sai ya dawo mana hukuncin abun da yake wani irin saki ne da rabuwa ne da mace za ta nemi rabuwa da mijinta, sai ta dawo mishi da wani haƙƙi nashi ko sadakin da ya biya ta. To a nan ne babban malami Ibn Kathirin, Allah ya gafarta mishi, yake cewa thumma qad qala ta'ifatun kathiratun min as-salafi wa immatul khalaf. Yace sa'an nan an samu da yawa daga cikin malaman salaf da kuma wasu da suka zo bayan su suke cewa innahu la yajuzul khul'u illa an yakuna shiqaq wan nushuz min janibil mar'a. Yace so da yawa, ya ce kun ga khul'i baya halatta sai dai idan an samu fanɗarewa daga ɓangaren mace, ɓangaren matan ya zama ita ce ta fanɗare, ita ce ba ta yin auren, ita ce ake samun mummunan ɗabi'a daga gare ta. To a nan ne ya halatta ta yi hul'i, ma'ana ta fanshi kanta ta hanyar maida wa miji da sadakin shi da kuma dukiyar aure. Muna fahimta? Bai halatta ba. Shi yasa idan ba ku manta ba, jiya ne ishara na ce so da yawa yanzu a kotunan mu ko za ku ga da zaran mace ta zo tana koke cewa mijinta bai kula da ita, baya bata abinci, baya girmama ta, baya girmama yan uwanta, baya girmama danginta, yana mata kaza, yana mata kaza, da zaran ta zo ko lauyoyinta ko kuma cikin kotunan ma'aikata kotu sai su ce to kina son rabuwa da shi ne? Sai ta ce eh. Sai a ce to shi kenan, kawai ki rubuta cewa za ki maida mishi da sadakin shi. Yanzu kun ga wannan haramun suke aikatawa. Menene haramun ɗin? Haramcin shine malamai sun tafi akan cewa in dai fanɗarewan da cutarwan ba ta ɓangaren mace yake ba, muna fahimta, to miji bai halatta ya aishi ko sisi a matsayin hul'i ko an maido mishi da sadaki ko dushin auren shi ba. To yanzu abin da suke yawanci shine kawai sai su ce to a rubuta mishi takarda, a rubuta mai sammaci, a kai mishi cewa gashi ya zo matar shi tana neman rabuwan aure da shi, kawai ba laifin tsaye ba na zaune, kawai za ta bai da mishi da sadakin shi. To kun ga na farko ya cutar da ita haka, na biyu kuma ya ƙara cutar da ita ta hanyar raba ta da dukiyanta wanda bai halatta ya karɓa ba. To shine mafiya yawa daga cikin salaf da kuma malamai waɗanda suka zo bayan su suka tafi akan cewa hul'i bai taɓa tabbatuwa. Muna fahimta? La yajuzul khul'u illa an yakuna shiqaq wan nushuz min janibil mar'a. To saboda me za ta fanshi kanta bayan kuma musguna mata kake yi? Fa yajuzu lirrajuli hina idhin qabulil fidya. Idan aka samu rashin mutuncin da rashin ɗa'an da rashin ladabin ta ɓangaren mace ne, to miji a lokacin ya halatta ya mai sai an shi fansan da za ta nema. Wahtajju bi qawlihi ta'ala, suka kafa hujja da faɗin Allah maɗaukin sarki, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Suka kafa hujja da faɗin Allah maɗaukin sarki cewa wala yahillu lakum, bai halatta a gare ku ba, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, cewa ku ansa daga cikin abin da kuka ba su, illa an ya khafa, sai dai fa idan su biyun sun ji tsoron Allah yuqima hududallah, ba su tsaye da hukunci da dokokin Allah ba. Qalu, suke cewa falam yashra al-khul illa fi hadhihi al-hala. Yace kai bari ku ji, asali ma khul'in bai halatta da inganta sai a wannan yanayin, illa an ya khafa Allah yuqima hududallah. Yace fala yajuzu fi ghairiha illa bi dalil. In dai ba a wannan yanayin ba ko, suka ce to hul'i baya halatta sai idan akwai dalili. Yace wal aslu adamuhu, asalin shine fa hul'i bai halatta sai idan an ji tsoron cewa ba za su tsaye da dokokin Allah maɗaukin sarki ba. Wa mimman dhahaba ila hadha ibn Abbas, daga cikin wanda suka tafi akan wannan akwai sahabi Abdullahi dan Abbas, wa Tawus da Tawus, wa Ibrahim da Ibrahim an-Nakhai, wa Ata da Ata ibn Rabah ibn Abi Rabah, wal Hasan da Al Hasan, wal jumhur da jumhurin malamai. Hatta qala Malik wal Auza'i, malai ya ce har sai da Imam Malik da Imam al-Auza'i ke cewa law akhadha minha shay'an wa huwa mudarrun laha wajaba radduhu ilaiha.
Cewa da miji zai yi kasassaɓa ya anshi dukiyan auren da mace ta maida mishi, kuma alhali shine ke cutar da ita ko, ya ce to wallahi tallahi wajibi ne sai ya maido mata da wannan dukiyan. In ya ci, ya ci haramun. Muna fahimta? In ya ci, ya ci haram. Ya ce wa hadha wa kana talaq raja'iyyan. To za mu zo mu tattauna idan aka yi hul'i, mace ta fanshi kanta, aka yi mata saki ɗaya, to wannan sakin mijin na da dama ya ce kuma ya maida matan, ko kuwa ita ma hatta tankiha zawjan ghayrahu ne? A hul'i kenan fa. Wanda zance mafi inganci gaskiya, idan aka yi hul'i ko, mace sai ta sake wani auren fa tukuna, sannan sai mijin ya sake ta, sannan kake da ikon ka koma da ita ka sake auren ta kai ma. Na'am? To ai saki ɗayan ba na kome ba ne shi. Muna fahimta? Saki ɗayan hul'i ba na kome ba ne ba. Shi yasa kun ga wallahi tallahi ko bari ku ji, akwai haɗarin gaske mutum ya shiga fage na shari'a ba tare da ilimin addini ba. Akwai haɗarin gaske, musamman akan irin waɗannan hukunce-hukuncen. Kai, haɗarin ya fi girma fa idan har mutum ma ya anshi alƙalanci a kotunan shari'a ba tare da ilimin addini ba. Domin da yawa ko wallahi kwaɓa suke yi, kwaɓa suke yi, suna yi ba tare da hujja dalili ba. Sai ka zo ka ga mutum ne wanda zai iya yanke hukunci akan abin da ya shafi aure, akan abin da ya shafi saki, akan abin da ya shafi shayarwa da renon yara da kaza da kaza da kaza, amma kuma kana zuwa littafi kwara ɗaya tilo shi kaɗai gare shi, shine marji'insa, ba shi da wani hujja ba dalili. Auren da bai mutu bai kashe shi kurmus, auren da ya mutu ya tada shi ya raya shi. Muna fahimta? Ya ɗauki haƙƙin reno ya danƙa a hannun wanda bai cancanta ba, ya ƙwace wanda ya cancanta a gare shi. A zo raba gado ya ce sai an ba shi ushura, sai an ba shi 1 over 10, 1 10, muna fahimta, na dukiyan gaba ɗaya, 10% kenan ko. Raba gado fa, Allah maɗaukin sarki da ya riga ya raba a cikin Alƙur'ani, amma kai saboda rashin tsoron Allah, gwamnati ba tana biyan ka ba, ba an ajiye ka ba ne don kai wannan shari'ar. In albashin bai ishe ka ba kuma kana ga ba za ka iya rayuwa da wannan ba, to ka ajiye aikin, shi ya fi zama alheri. Sai ka koma gona, ka koma kiwo, ka koma wata sana'ar. Amma ka zauna kana cewa kana a madadin Allah ne kana barna, to akwai matsala. Kuma wannan mafi akthari wallahi yana faruwa ne a kotunan shari'ar musulunci da suke cewa shari'a, ƙwarai da gaske. Kuma daga cikin abin damuwan shine ko za ku ga cewa kana da dalili a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ayin Alqur'ani, ga fassarar magabata, ga fahimtansu akan kaza kaza, amma sai ka ji sai ya ce ina a tafau sai Malikiya. Wallahi Malikiya ta yi tsukuki, ta yi kaɗan, muna fahimta, akan ta iya wadatan duk musulunci gaba ɗaya. Musulunci yi wa Malikiya faɗi. Muna fahimta ko? Abin da muke cewa shine ba ma zagin mazhabobi ko kaɗan, amma me muke zagi, muke Allah wadai da shi shine ƙungiyanci da kuma me, da kuma ta'assubanci. Dukkan waɗannan malaman guda huɗu kaf ɗinsu gaba ɗaya, tun daga kan Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit al-Kufi, da Imamu Malik bin Anas, da Imamu Shafi'i, da Imamu Ahmad dan Hanbali, kaf ɗinsu sun haɗu idza sahha hadithu fa huwa madhhabi. To idan hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya inganta ko, to mazhaban su kenan. Akwai waɗanda suka ce kai ko magana suka faɗi, kaga maganan su ta saba wa hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce to ka shaida wallahi sun bar maganansu sun kama ta manzon Allah, suna raye ko suna mace. Wannan maganar suka faɗi kenan. To amma mutum sai zo ya ce a'a, a hadisan manzon Allah hadisai ne kaza, a ajiye su gefe guda. Wallahi ba za mu ajiye hadisin manzon Allah ba.
Shine kan gaba, muna fahimta? Shi yasa kamata yayi ka ji tsoron Allah in an kawo irin wannan alƙalanci an baka, kasancewa baka da ilimin addinin da za ka riƙe shi ko, wallahi ka ce a'a. Magabata akwai waɗanda za a ba su alƙalanci, dare na yi, dare na yi ko, wallahi sai tarkata iyalin shi gaba ɗaya, sai dai a wayi gari a neme shi a rasa, saboda an ɗaura mishi bala'i. Haƙƙi ne na al'umma. A kan jaki dama mai mallaka, daga jakin shi sai ɗan mangalan kaya ƙwara ɗaya, ba wani irin kujeri, babu setin gado, babu kaza, a ce sai an kira motoci seti kaza, muna fahimta, sun zo suna ta jigilan kwashewa. A'a, abin da kawai malka daga yar tabarman shi sai littattafan shi sai kaza, a kan jaki da daddare salin alin sai ya haɗa da shi da yalan shi kawai su bar gari, saboda an ba shi alƙalanci. Amma yanzu ne ma ake sai ka yi applying, sai ka haɗa da kama kafan wani, sai ka haɗa da ganin wani, sai ka haɗa da kaza, saboda alƙalanci. Abunda kana ƙara jefa kanka cikin halaka ne. Don haka wallahi tallahi ka ji tsoron Allah a matsayinka na alƙali, kakka sake ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wani a bisa sani. To don haka kun ji abin da malaman nan suke faɗi, suke cewa duk mutumin da shi ne yake musguna wa matan shi, ya kasance ya musguna mata har ta je ta ƙwaci kanta da ƙyar cewa za ta yi hul'i, aka yanke cewa ya biya ta ko ta biya shi dubu kaza, 100,000 kaza ko naira kaza, muna fahimta? To bai halatta ya ansa kuɗin nan ba, ko ya ansa haramun ne sai ya dawo mata da shi. In ko bai dawo mata da shi ba ko a duniya, to zai dawo mata da shi a ranar da babu mai, ba naira, ba dirhami, ba azurfa, babu dola, ba sterling pound, haka ne, ba komai, lada ake ɗiba a biya ko da zunubi. Abinda mutane ba su fahimta kenan. To sai malam yake cewa wa kana talaq raja'iyyan. To kun ga wasu malamai sai suka ce saki a khul'i, muna fahimta, ana yin komai a cikinsa, wanda za mu zo mu tattauna mas'ala insha Allahu ɗaya bayan ɗaya idan mun gama fassara ayan nan. Qala malikun, Imam Malik ya wa huwa al-amru alladhi adraktu an-nas alayhi, ya ce hakan ni na riski mutane akai. Wa dhahaba ash-Shafi'i rahimahullahu, Imam Shafi'i Allah ya gafarta mishi ya tafi akan cewa in ila annahu yajuzu al-khul'u fi hali ash-shiqaqi wa inda al-ittifaq bi tariq al-awla, bi tariq al-ula wal ahra. Yake cewa Imam Shafi'i yake cewa yajuzu al-khul' fi hali ash-shiqaq, lokacin da aka samu barkewan rashin zaman lafiya tsakanin ma'aurata, to Imamu Shafi'i yake cewa ko da a tsakankanin ma'auratan ne su biyu, muna fahimta, to macen ya halatta ta fanshi kanta. Yace wa hadha qawlu jami'i ashabihi qatiba, ya ce wannan magana ce ta ɗaliban Imamu Shafi'i gaba ɗaya. Wa qad dhakara Ibn Jarir, ya ce Ibn Jarir at-Tabari ya ambata anna hadhihi al-aya nazala fi sha'ni Thabit ibn Qais ibn Shammas, yake cewa ayan nan ta sauko ne tattare da al'amarin Thabit dan Qais dan Shammas wa imra'ati Habiba bintu Abdullah ibn Ubay ibn Salul, muna fahimta, da kuma matar shi ita ce Habiba ‘yar Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul, muna fahimta, ‘yar shi. To a nan ku duba ku ga ayan nan ta sauka tattare da al'amarinsu ne ba, muna fahimta. Sai malam ya ce wala nadhkuru turuqa hadithiha, ya ce zan ambata maka, da yake Ahmad Shakir gogaggen malamin hadisi ne fa, to shi yasa wannan littafin ko ma'ana ikhtisari yayi fa na me, na Ibnu Kathirin, amma yayi aiki ƙwarai a cikin wannan littafin. Yace ba zai kawo maka komai ba sai ingantacce, kuma tabbas Ahmad Shakir Allah ya gafarta mishi ya cika wannan alkawarin da ya ɗauka, sai dai ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Muna fahimta. To sai ke cewa zan ambato maka gaba ɗaya turuq na wannan hadithin da ya zo, wa ikhtilafa alfazihi, ya ce kuma zan kawo maka saɓanin lafuzan hadisin, Rawal Imamu Malik an Habiba bint Sahal al-Ansari. Yace Imamu Malik bin Anas ya rawaito hadisi daga Habiba yar Sahal al-Ansari annaha kanat tahta Thabit bin Qais bin Shammas. Ya ta kasance mata ce ga Thabit dan Qais dan Shammas, matar shi ce. Wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kharaja ila subhi fa wajada Habibata bint Sahal inda babihi fil ghalas. Cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fita sallan asuba, kawai sai tadda Habiba, muna fahimta, yar Sahal inda babihi, a daidai ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallama, fil ghalas, da duhun asuba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man hadhihi? Wane ne wannan? Ko wace ce wannan?" Qalat: "Ana Habiba bintu Sahal." Ta ce: "Ni ce Habiba yar dan yar Sahal." Faƙala: "Ma sha'anuki?" Ya ce: "Me ya faru da ke a irin wannan lokacin?" Faƙalat, sai ta ce: "La ana wala," ta ce: "La ana wala Thabit bin Qais," li zawjiha. Ta ce: "Ni fa gaskiya ba ni babu Thabit ɗan Qais, gaskiya ba zan iya ci gaba da zaman aure da shi ba." Falamma ja'a zawjuha Thabit bin Qais qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Thabitu ɗan Qais ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Hadhihi Habibatu bintu Sahal." Yace: "Ga matakka nan Habiba yar Sahal, qad zakarat ma sha Allahu an tazkura." Annabi ya ce ta yi maganganu a kanka, ta faɗi abubuwa abubuwa a kanka, ta faɗi albarkacin bakinta. Faƙalat Habibatu: "Ya Rasulallah." Sai Habiba ta ce: "Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kullu ma a'tani indi, duk abin da ya kashe min, muna fahimta, yana nan wajena." To a wannan matsalan, ku riƙe mana matsala ta biyu da za mu zo mu tattauna. Matsala ta farko, shin idan mace ta fanshi kanta ta hanyar mayar maka da sadaki ko dukiyar aurenka, ka sake ta saki ɗaya, to shin akwai kome ko babu? Ko har sai ta je ta yi wani auren ta fito sannan ka aure ta? Na farko kenan. Na biyu, menene za ta maida maka? Muna fahimta? Yanzu yadda lokaci da zamani ya ja, kun shekara 20 da ita, kun shekara 30 da ita, kun shekara 40 da ita, aka zo lokacin da ka aure ta kila sadaki 2,000 ka biya. Muna fahimta? Sai ta ce ba ta son ka. Me za ki mai domin? Sai ce naira 2,000 biya sadaki, don haka ga 2,000nka. Muna fahimta? To 2,000 za ta yi maka aure yanzu? Kaga ba za ta yi ba ko? A'a, kun shekara 10 da ita ne, a'a, shekara 15 ne. Lokacin da kuka yi aure ka biya naira 25,000. A lokacin 25,000 kuɗi ne masu yawa. To sai yanzu kuma ta zo, muna fahimta, sai ta ce e gaskiya gashi za ta maida maka ni kuɗinka 25,000. Shin wannan za su ishe ka, ko kuwa za ka ce duk abin da ka kashe mata shi za ta biya ka? Za mu zo mu tattauna matsalar nan insha Allahu ta'ala. To a nan misali yanzu mutum ne kake bin shi bashi, muna fahimta, shekaru kaza da suka wuce, a lokacin value ɗin kuɗin sun haura na yanzu. Shin naira 5,000 kila kake bin shi, kuma 5,000 a da za ta sai maka gida, ta sai ma mota, ta yi ma aure. To yanzu 5,000 ɗin nan a lokacin, shin za a yi converting value ɗin ne a wancan lokacin a ce to sa nawa za ta sayan maka, don haka sai a ce kuɗin wannan son zai biya ka, ko daidai adadi 5,000 ɗin shi zai biya ka? Eh, wallahi wannan mahalli ne na tattaunawa. Yanzu idan ka ce ya biya ka 10,000 a bisa kuɗinka, to kaga sai ka kawo dalili ba. Muna fahimta? Sai ka kawo dalili. Amma yanzu ku duba, idan mutum ya kai ka kotu misali, kun yi wata yarjejeniya da shi, yana bin ka naira 50,000 a shekara 20 da suka wuce, To za ka ga yawanci misali aka kai kotuna na bature, muna fahimta? To sai a ce yana bin ka naira 50,000, eh, amma kana neman kotu ta baka diya ko damages. Muna fahimta? Eh, general damages za ka ji ana cewa ya biya ka naira miliyan 100 general damages. Sannan kuma daga cikin 50,000 ɗin nan kana so kotu ta tilasta shi ya biya ka 10% tun daga shekaru 20 da suka wuce kowace shekara. Akwai zalunci ko babu? Gaskiya akwai. To amma fa haka zaka samu duk lauyoyi suna yi. Allah ne shi tsare, Allah shi kyauta. Kazan Allah wani abu sai ka kwaci kanka da ƙyar gaban Allah wata rana, in dai kana dealing da haƙƙin mutane ba. Shi yasa wallahi akwai alƙalin da na sani yake cewa duk kafin ya yanke hukunci sai ya yi sallah raka'a biyu ya roƙi Ubangiji Allah ya nuna mishi gaskiya a wannan case ɗin da yake zai yanke hukunci. Tsoron shi kada ya ɗauki haƙƙin wane ya ba wane. Ya ce haƙƙi ba ƙaramin abu ba ne ba. Allah maɗaukin sarki shi kyauta. To kun ji sai ta ce kullu ma a'tani indi, duk abun da ya bani yana wajena. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khudh minha, an sa daga gare ta, fa akhadha minha wa jalasat fi ahliha, sai ya ansa. Kun ga annan cewa ta kullu ma a'tani indi, duk abun da ya bani yana wajena. Muna fahimta? To gaskiya zai wahalan gaske a ce ya aure ki shekaru 20 ya baki naira 2,000, amma lokacin ya kawo gaisuwan uwa da uba haka, ya kawo kaza, ya je miki lefi, ya yi kaza, yi kaza, yi kaza, kuma a zo a ce wai za ki bashi naira 2,000 ɗin nan. Kun san akwai wanda su fa abin da suke a duniya ko shine kawai su auri mazaje masu kuɗin gaske. In suka auri mazajen ko sai su bari sai sun haihu ɗaya da su, sai je sai su kashe auren. Muna fahimta? In sun kashe auren kaga sun samu ma wannan gado ko? Yawwa. Kuma ai ta rikici su ce ai reno na wajensu. Wallahi na daga cikin hanyoyin da ake gallaza wa maza kwanan nan, Allah ne tsare. Kai ka haihu ɗaya, biyu, uku da ita, sai ta makale cewa ai ita ke da 'yancin reno, don haka sai ta fara ba lissafi. Ta ce kuɗin ciyarwa da shayarwa, kuɗin makaranta, kuɗin omo, kuɗin kaza, dukka. Sai a yi ma wani lissafin da albashinka ba ma zai isa ba. Amma fa idan tana gidanka albashin na isan dukan ku fa. Amma a lissafin ta in ta fita waje, muna fahimta, lissafin da za ta yi maka na yaya uku, to albashinka ba zai isa ba. To don haka irin wannan idan ta zo ta ce 200,000 za ka riƙa biyan ta duk wata, ‘ya'yanka ne, in kana da shi za ka yi musu fiye da haka. Wani sai ce to gaskiya zai fara tayawa daga naira 2,000. Allah maɗaukin sarki shi kiyaye. Wa rawahu al-Imam Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i min tariqi Malik. Yace Abu Dawud da Imam Ahmad da Imam Nasa'i suka rawaito ta hanyar Malik. Wa rawal Bukhari an Ibn Abbas, Imam al-Bukhari ya rawaito daga sahabi Abdullahi dan Abbas, anna imra'ata Thabit bin Qais bin Shammas atat an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa matan Thabit dan Qais dan Shammas ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa qalat ya Rasulullah, sai ta ce ya manzon Allah, ma a'ibu alaihi fi khulqin wala dini. Ta ce wallahi ya manzon Allah, ba na tuhuman shi da komai tattare da ɗabi'an shi ko addininsa, bai mun laifin komai ba. To kun ji inda lauyi suke makalewa, cewa in kika je kika ce dukan ki yake yi, bai baki abinci, to ba za ki iya kawo hujjoji gaban kotu ki gamsar da ita ba. Dan haka sai ai shekara kaza kawai kina zuwa ki ce ba kya tuhuman shi da komai a addinin shi, ɗabi'ar shi ma kyakkyawa ce, walakin akrahul kufra fil islam. Ta ce ina tsoron kafirci a cikin musulunci, ma'ana tana tsoron kada ta yi butulci. Kun ga wannan wallahi tallafi ya fi sauƙi Muna fahimta? Ki rabu da mijinki salin alin fiye da ki halaka shi. Akwai wadda saboda ƙiyayyar mijin ko tilasta ta za a yi a gidansa sai ta aure shi. Wallahi akwai yarinyar da na taɓa interview ɗinta a correctional facility a ɗaya daga cikin jihohin arewa ɗin nan. Shekarunta lokacin 16, shekara 16. An aura mata miji dattijo, ba ta san shi, an tilasta ta dole sai ta aure shi, ko ta aure shi da tsiya da tsiya tsiya aka aurar da ita. Sai ta ce ba shi kenan ba, kun yi naku, ku jira nata. Da aka aura mata ta je, ya shiga ɗaki ko kawai sai ta janyo ɗakin, sai ta kulle, sai ta banka fetur da ashana, ta kulla ƙofa. Wallahi sai da ya mutu ƙurmus ya ƙone a cikin ɗakin nan. To irin wannan da ki irin wannan, muna fahimta? To gara ki nemi rabuwan mai salin alin. Za ta ƙare rayuwanta yanzu a gidan yari in ma ba a kashe ta ba. Duk da cewa zai yi wahala ka ga waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa a kotuna, wasu sun yi appeal zuwa Court of Appeal, wasu sun je Supreme Court, muna fahimta? Amma zai wahala ka ga cewa an kashe su, ba executing ɗinsu. Wallahi na gaya muka, akwai gwamna cikin gwamnonin nan ko, wallahi da yake magana da commissioner shi na ilimi, commissioner na shari'a, sai cewa yi wallahi ba kwa kawo mun file ɗinsu ne, kuna kawo mun file ɗinsu zan sa hannu a je a kashe shege. To akwai waɗanda dole sun zama condemn ɗin, kamata ya yi a kashe su saboda kisa suka yi. Ba zan taɓa mantawa ba, na je gidan wani yari visitation a shekaru sun ɗan daɗe, zan iya cewa kusan shekaru 10. Tun muna attachment lokacin, muna fahimta, mun fito daga law school muna attachment kafin a calling ɗin mu zama lauyoyi. Sai alƙalin alƙalan jihar da muke attachment a wajen sai ya ɗauke mu ya ce mu zo mu je gidan yari. Da muka je muna aka buɗo mana su waɗanda suke condemned prisoners ɗin. Ɗaya daga cikinsu sai na miƙa mishi hannu muka gaisa. Na ji ya riƙe min hannu gan muna gaisawa. Na ce, ya sunan ka? Ya ce sunan shi Ajali. Na ce, to sakan min hannuna. Ya ce sunan shi Ajali. Na ce Ajali? Ce to sakan min hannu. Ya ce ya kashe mutanen da bai san adadinsu ba wallahi. Ya ce kuma idan ya fito sai ya ci gaba da kisan kai. To wannan me amfanin shi? Muna fahimta? Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ta ce walakin ni akrahul kufra fil islam. Ba sai kin sa mishi keken bera ya mutu ba, ba sai kin kashe shi da wuƙa ba ko wuta, ba sai kin kaza ba. Abun da ya kamata kawai ba kya san shi, muna fahimta, kuma ba kya aibanta wata ɗabi'a shi, kawai ba za ki iya zama da shi ba ne. Kuma wallahi bari ku ji, idan har da gaske kike ko kuma sai kin kiyaye wancan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk matar da ta nemi mijinta ya sake ta fi ghairi ma ba'sin, ba tare da wani dalili ba, muna fahimta, ba tare da wani dalili. Me lafazin hadisin? Annabi sallallahu alaihi wasallam fa haramun alaiha ra'ihatul janna, ba za ta ji ƙanshin aljanna ba. Don haka in za ki tambayi sake ya zama da me? Da dalili. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan ataruddina alaihi hadiqatahu, manzon Allah ya ce to gonar da ya baki zaki maida mishi? Gona ya bata a matsayin sadaki, manzon Allah ya ce zaki maida mishi gonar shi? Qalat na'am. Sai ya ce ƙwarai da gaske. Sai ta ce eh. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake cewa aqbil al hadiqa wa talliqha tatliqa. Manzon Allah ce to an shigo nan ka kai masa saki ɗaya. Muna fahimta? Wa rawahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i shi fi da wannan hadisin.
وهكذا رواه البخاري من طرق عن ابن عباس، وفي بعضها أنها قالت: لا أطيقه، يعني بغضا. وهذا الحديث من أفراد البخاري من هذا الوجه. Malai ke cewa haka Imam Bukhari ya fitar da shi ta hanyoyi daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Daga cikin wasu riwayoyin annaha qalat la utiquhu, take cewa ni fa bazan iya da shi ba, ya'ni bughdan, saboda ta ƙi shi. Wa hadha alhadith min afrad al-Bukhari, wannan hadithin na daga cikin hadisai na afrad da Imam al-Bukhari min hadha al-wajhi. Wa rawa Abu al-Qasim al-Baghawi an Ikrima عن ابن عباس أن جميلة بنت سلول أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت. Ma'ana kun ga malam yana kawo mana turuq na hadithin yadda suka zo ne. Muna fahimta? Ba laifi ba ne fa saboda akwai mummunan mu'amala tsakaninki da mijinki ki nemi ku rabu. Amma kamar yadda na yi shimfiɗa doguwa a jiya, Iblis fa yana farin ciki da rabuwan aure. Hadithin da ya tabbata na zo na karanta mana ɗan Sahihu Muslim, kullum rana ta duniya sai ya kawo karagan mulkin shi ya ɗaura a saman ruwa, sai ya tura rundunan shi, ɗaya daga cikinsu ya zo ya ce ya sabbaba wani ya kisan kai, sai ya ce mishi baka aikata komai ba, je ka. Wani sai ya zo ya ce mishi ya sa wani ya zina, ya ce je ka, baka aikata komai ba. Ya sa wani ya kaza. Sai wani cikinsu sai ya ce ya zo ya haddasa fitina, ya rura wutan fitina tsakanin wani da matan shi. Kai a ƙarshe ce ban rabu da su ba ko bai rabu da su ba har sai da ya sabbaba saki tsakaninsu. Sai ya kira shi, sai ya bashi mazauni kusa da shi, sai ya karrama shi. Saboda me? Saboda ya haddasa saki. Kusan cewa mutuwan aure bala'i ne, wallahi bala'i ne. Shi yasa da wannan ne kun ga wasu malamai suke cewa an kyamaci sakin auren, bal wani sakin auren kan iya zama mishi haramun in har ba shi da wani auren kuma zai je aikata zina, musamman idan sakin ba da wani dalili ba ne ba. Amma akwai wanda ke cewa fa shi yadda kaga cire riga haka ya mai da sakin aure a wajen shi. Akwai wanda auren ɗanɗana yake yi ƙwarai da gaske, wallahi da akwai irin wannan fa. To irin wannan me zai gaya wa Allah maɗaukin sarki? Amma fa akwai waɗanda ku sani jarabawa ce ta Ubangiji, ƙwarai da gaske jarabawa ne. Domin daga cikin magabata akwai wanda tarihi sai da ya auri mata sama da 200. Kai, akwai wanda wallahi jarabawa ne. Allah maɗaukin sarki shi kiyaye. Amma mata 200 dai akwai matsala. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa za ki maida mishi da gonar shi da ya baki. Afwan, Jamila ko bintu Salul ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faƙali sai take cewa wallahi ma a'tabu ala Thabit bin Qais bin Shammas fi dinin wala khuluqin. Ta ce ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi bana aibanta shi tattare da wata ɗabi'a tashi ko addini, walakinni akrahul kufra fil islam. Shi gaskiya ina roƙon in yi butulci a cikin musulunci, wala utiquhu bughdan, ce ba zan iya da shi ba gaskiya. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sai ce tardina alaihi ma saqa, abinda ya baki zaki iya maida mishi. Qalat na'am, sai ta ce eh. Fa amarahu annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama an ya'khudha minha ma saqa wala yazdad. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya umurce shi cewa ya anshi abin da ya bata amma kada ya ƙara a kai. Yake cewa wa qad rawahu Ibn Marduwaihi wa Ibn Majah wa hadha isnadun jayyidun mustaqimun. Wa rawa Ibn Majah an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala kanat Habibatu bint Sahal tahta Thabit bin Qais.
Take cewa Habiba ‘yar Sahal ta kasance mata ce ga Thabit ɗan Qais bin Shammas, wa kana rajulan damiman, mutum ne damiman, mana qabihul khulq, yana da mummunan ɗabi'a. Muna fahimta? Faqalat ya Rasulullah, sai ta ce ya ma'aikin Allah, wallahi laula makhafata Allah idza dakhala alayya basuqtu fi wajhihi. Ta ce ya manzan Allah, wallahi ba da dan tsoron Allah ba ko kun ga tana tsoron Allah ma, alhamdulillah. Ce ba da dan tsoron Allah ba, wallahi tallahi yana shiga wajena sai na yi kaki na tofa mai a fuska. To yanzu kun ga da mace ta riƙa zama da mijinta tana fita tana zina saboda la'alla baya iya gamsar da ita, wallahi gara ta nemi saki. Muna fahimta? Kai akwai grounds da yawa waɗanda malamai jima-jima suka sa grounds ne na kawo ƙarshen aure, zamantakewan auratayya. Kamar aikon jimin karanto wani jiya, misali a ce matan ba ta salloli kwata-kwata, ba ta sallah. To in mijin shi bai sallah fa, ko ya kasance zunzurutun mushriki ne, boka ne, ko masihirci. Kun san akwai waɗanda idan suka zo wajen neman aure ɓoyewa suke yi haka, kuma idan an je ana bincike a kansu, maimakon wasu tsoron Allah su faɗi gaskiya su yabe shi su yi ƙarya. Wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. In an zo an tambaye ka fagen neman aure ko, wallahi bar ku ji, bincike ake fa idan za a aure ba, bincike ake yi a nan, ba gulma ba ne. Addini ya ba da dama a bincika, domin annabi cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, kun yadda da addini shi da ɗabi'an shi, to fa zawwijuhu, ku aura mishi. Kun yadda da ɗabi'a da addinin shi, ku aura mishi. To sai kuka bincika kuka wane mugun ɗan caca ne, ɗan karta ne, ɗan giya ne, kai za ka ɗauki ‘yarka kai gidan ɗan giya? Ko kuma ku yi bincike aya cewa na rafidi ne, ɗan shi'a, tur Allah ya haramta aurensu. Amma wallahi bari ku ji, so da yawa za ku ga mutum ya ɗauki ‘yashi ya ba barafidi, bai an kare ba, kawai sai ganta tana yawon kwararo tana tsine wa sahabban manzon Allah. Allah maɗaukin sarki shi kiyaye. Don haka wa kana rajulan damiman, take cewa wallahi ya manzon Allah, ba da tsoron Allah ba sai na yi kaki na tofa mai a fuska. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zan ce a tariddina alai hadiqatahu, gonan shi da ya baki zaki maida mishi? Qalat na'am. Faraddat alaihi hadiqatahu, sai ta maida mishi gonan shi. Faqala, sai manzon Allah fa farraqa, qala fa farraqa bainahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya raba tsakaninsu. To kun ji hanyoyin hadifan da babban malami Ibnu Kathirin ya kawo, Allah ya gafarta mishi. Shi yasa na gaya muku Ibnu Kathir ko gogaggen malamin Alqur'ani ne. Ku duba ku ga tafsirin Qur'ani yake ko, amma sai ya kawo maka ayoyi da za su fassara junansu, sannan kuma sai ya ƙara sharan fage da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ce maka ga manya-manyan sahabbai ma da tabi'ai da a'immatul arba'a bayan su gasuwa da haka suka tafi. To haka ake fassara Alqur'ani ba. Amma sai kaga mutum ya zo ya zauna, shi ba Ibnu Taymiyya ba, shi ba Ibnu Qayyim ba, ba su irin su Imamu Zahabi ba, irin su Ibnu Kathirin din ba, ya zauna kikan ba komai a gaban shi, jira yake kawai alaran ma ya danno ayoyi kawai ya ta tura mutane jahannama, ko ya ta ingiza su aljanna, ko ya ta fitar da su daga musulunci saboda ai takabbara. Wallahi wannan ba shine hadafin ba. Hadafin shine ka fahimci addini. Shi yasa magabata ko daga cikinsu idan mutum ya haddace Bakar cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ganin shi ake bijimin malami. Saboda ku duba Bakara fa muke yanzu, muna fahimta, aya ta 230 ko 29 da 30, amma fassara karatu na nawa? 361. Mun kai shekaru 10 muna wannan tafsirin, shekaru 10 mun kai muna yi.
Kuma yadda kuka ji muna tafiya ko haka salon yake, babu canji. In muka zo, abinda muka iya fahimta muka koya na hukunce-hukunce, sai mu je mu ɗabbaga. Haka sahabban manzon Allah suka yi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama idan suka zo suka ɗauki ayoyi 10 daga wajen manzon Allah, to ba sa wuce su fa. Za su je su haddace su, za su je su koyi ma'anansu, su sa sa aiki, sannan sai su dawo ƙara musu 10. Amma yanzu makarantu sauri ake. Kun ga yanzu ai irin bikin saukan nan na yaye ɗalibai yanzu ya ragu ko? To kakan shi na nan zuwa nan da shekaru 2 masu zuwa. Allah ya sa kun fahimci me nake nufi. Kakan zaɓe kenan. Eh, honorable wani zai fito, don haka mu ma bari mu marmaza su haɗa su katama. Muna fahimta, su iya karanta baƙin. Ai marmaza a raba katin gayyata can, a raba kaza, saboda honorable zai zo ko his excellency zai zo ko distinguished wani zai zo. Ya zo ya ce to ya ba da donation ɗin shi naira miliyan 100. Su kuma suna nan suna da abin rubutu, ana ta rubutawa. E, makaranta kaza an samu kyauta da aka zo sauka na naira miliyan 500. Amma fa a me? A rubutun bayaro. Nawa aka samu cash? Naira 300,000. Ragowar kuɗin sun ce a bi su bashi, amma sun faɗi cewa sun bayar. Wallahi sai mun ji tsoron Allah. Allah maɗaukin sarki bai saukar da Alƙur'ani a haka ba. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wal yatadhakkara ulul albab. Ka karanta Qur'ani ka san hukunce hukuncen cikin sa. Yanzu inda fassaran ba ni baki in ba kaman da muke yi, at-talaqu marratan, mun karanta mun fassara, haka ne za mu wuce. To amma hadafinmu shine mu san hukunce hukunce da nufin Allah tattare da sauran kawar da ayoyin. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. In mun zo karatu gobe sai mu tashi aka fala junaha alaihima fi maftadat bihi. Da wannan muke cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.